Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Da fatan kwa ci gaba da bibiyan mu, kuma ana gudanar da azumin watan Ramadan cikin ƙoshin lafiya. Muna ci gaba da wato tattaunawa yayin da ake ta ƙara kwana da wannan wata, muke dumfara wato shirye-shirye a damben sallah da za a fafata. Muna ganin take kayawa. Ina nan jihar Nasarawa a gidan Idris Ɓamɓarewa, inda za a fafata dambe kamar yadda kuke gani wato a screen ɗin fuskar wayar ku, a inda kuke kallo. Waɗannan hotunan da kuke kallo su ne damben da za a fafata. To amma ba su isa ba fa, sai mun ji wato ƙarin bayani daga wato mai shiryawa na wato wannan wasanni, Idris Ɓamɓarewa. Tunda azumi ya kawo ga fuskar shi ba, Allah za ku tausaya mashi. Bari mu je mu ga Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, barka da kasancewa.
Barka da Abubakar.
Kai ma ka huta ko?
A na huta gaskiya.
Eh, kai ma shi ma halara ya shiga halara, sai yanzu ya fara fitowa, sai ana gaba da fara azumi, za a fara damben sallah tukunna. Ya ce sallah ta rage sauran kwana 6 sannan wato ya fara fitowa.
Masha Allah.
Kuma da mun ga hotunan dambe an harhaɗa, mun gan su Alasan, mun ga su autan Aisha, mun ga su wato autan auta, mun ga irin su dogon dogo mai takwasara, ga sauran 'yan damben da yawa ka haɗa da wasanni tukunna. Ya tsara wannan wasa, sannan ya wasan zai kaya, sannan me ya jawo hankalinka daga azumi ana ganin cewa ya kamata a ɗan ƙara hutu ne, ko kana ganin hutun da aka yi ya isa ne?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan dama watan azumi wata ne watan Ramadan, wato wata ne na alfarma, wanda duk lokacin da aka ce wannan wata ta zo ana hutawa da dambe, ba a yin dambe sai ranar sallah. Saboda haka Allah ya kawo mu yau saura kwana 6 ko kuma 7 idan Allah ya kai mu. Saboda haka muna gayyatar masoya kallon damben gargajiya kudu, arewa, gurmaɗa. Ranar sallah za mu yi dambe. Idan Allah ya sa sallah ya kama ranar Lahadi ne, bayan sallar Idi za mu fara dambe da safe bayan an fito masallacin Idi. Idan kuma ya kama ranar Monday ne, za mu fara dambe da yamma. Saboda haka muna kira ga masoya kallon dambe kudu, arewa, gurmaɗa su zo kallon wannan wasa. Sannan mun riga muna da 'yan dambe kudu, arewa, gurmaɗa, kuma akwai wanda muke tsammanin za su iso a cikin wayannan kwanaki. A baka fariya ka ce duk wani ɗan damben da ka gayyata shine zai zo. Wa'yansu suna iya zuwa, wa'yansu ba za su iya zuwa ba saboda hidima irin ta sallah. Amma dai har ga Allah mun yi tanadi mai kyau. Kuma wannan dambe dambe ne na mai girma gwamnan jihar Nasarawa, wanda akwai competition da za mu sa a ciki da yawa, wanda a yanzu muna faman tsare-tsare. Idan muka gama tsare-tsare za ku ƙara jin mu masha Allah.
Ana ganin cewa damben sallah ka ba a sake jiki a buga shi, amma a yayin da ke tattaunawa da 'yan damben, kowannen su zaka ji ce wane ce ni wane nake nema ko ran sallah, saboda an tafi damben, an tafi wato hutun azumin ne da fushi da yawa a cikin zukata na wani ya buge ni ban rama ba, ko kuma ina so in buge wani kafin azumi amma Yawa, ko ya buge mai gidan shi ba karama ba.
saboda ya buge mai gidanka.
A irin waɗannan gwagwarmaya da za a fafata a ciki, a ina kake ganin tsama ta fi yawa, tsakanin kudu da gurmaɗa ne, ko kuma gurmaɗa da arewa ne, ko kudu da gurmaɗa da arewa ne? Wanne ne kake ganin cewa tsamarsa ta fi yawa?
A inda tsama ne na dambe ai da kudu da arewa, da kudu da arewa kuma da gurmaɗa. Tsaman tana nan ai.
Kamar yaya?
Ka santa. Eh to ai kowa yana tunanin da ka buge mai gidana, ni ma ina ƙoƙarin nima in kai wannan age din rama. Shi yasa kaga ai duk ɗan damben da muke da su kowa ya gudanar da azumin shi, kuma kowa ya daure ya yi azumin shi saboda yana neman falala don ya samu kuzari, ya samu ƙarfin yin wannan wasa din. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah, saboda ba kowa ba ne zai ga wannan lokacin. Idan ka ga azumin bana, mai yiwuwa ba za ka ga na baɗi ba. Saboda haka a cikin 'yan kallon mu ma da kuma 'yan damben, wani mai yiwuwa ko mu ɗin nan ba za mu kai wannan ranar da za a yi damben sallah ba, saboda rayuwar mu tana wurin Ubangiji ne da ya halicce mu. Saboda haka muna fata idan Allah ya kai mu dai, gaskiya mun yi tanadi mai kyau akan wannan wasa. Dambe ne na mai girma gwamnan jihar Nasarawa, wanda za mu gwada mai farin ciki a matsayin shi na gwamnan talakawa, gwamna ne na al'umma, na matasa. Sannan gwamna ne wanda yake son matasa, wanda in ka duba kwamishinonin wasanni da yake sa mana gaba ɗaya matasa ne, wanda kuma suka san mutuncin mu, suka san kuma mutuncin dambe. Wanda kuma abin da mutane ba su gane ba, a kaf Najeriya tarihin dambe, jihar Nasarawa tana da kyakkyawan tarihi a harkar dambe, wanda kwanaki mun yi zama da mai girma Sarkin Karo, ya gaya min nan kofan gidan shi nan ake dambe a lokacin nan. Sannan Nasarawa State tana da manya-manyan jaruman 'yan dambe wanda duk duniya ta san da su, kamar su marigayi Kaso Mai Kasa, su marigayi Mai Caji, su Ali Mai Maciji, a Akwai su ma da yawa. Wanda alhamdulillah kuma a yanzu ga muna tare da su mai kacau kacau.
Sun fara gadon su.
Sun fara gadon su. Muna da jaruman 'yan dambe a jihar Nasarawa wanda duk inda muka je in Allah ya so da za mu fita kunya. Wanda kuma duk inda za a yi competition a Najeriya, in dai game da harkar dambe ne, a Nasarawa idan bata zo na ɗaya ba za ta zo na biyu ko kuma ta zo na uku. Kaga kuwa muna nuna lallai muna da hazaka akan harkar.
A wancan lokacin da aka yi da kai wannan magana, an zo da Katsina kuka lallasa Katsina ana. A wannan bayan azumin nan, ina ne za a iya cewa idan ɓarewa yake fatan ta haɗa su da wata jiha kake tunanin Allah ta haɗa ku, kuma ko ku kuje ko su su zo, wata jiha ce kake hari wanda ke kila sa cika baki ko sa rawa kai?
Abubakar Watuwa.
Eh.
Katsina wallahi Allah ne ya taimake su. 2-0 na so na musu.
Baga ai can ka je baka
Sai aka ji mana. Shi Aminu dan Auta ina jin kunyen shi. Shi yasa na ɗaga mai kafa na ce mishi wannan kofin da yake garin ka kar in baka kunya ka ci.
A can kana muka ɗaga mai kafa?
Ɗaga mai kafa ne. Ai yan wasa na guda biyu ba su da lafiya. Saboda ɗan yalo ya hau mashin sun je sun yi hasari da shi da ɗan daba. In banda da suka yi wannan hasarin, ina da full confidence in ma sha Allah yana ci kofin nan. To amma tunanin da na yi, ni duk abin da nake yi ina duba karanta saboda ni ba Fulatani ne gaba da baya.
Sai kai karamci.
Ka san mu Fulani akwai karamci. Na ce to bai kamata ba in zo Katsina in ci kofin nan kuma in je Nasarawanci. Amma ni duk lokacin da zan tafi wasa, diyo dai nake tafiya.
Ai ko a mutu.
Kawai. Saboda ni in ma na tafi da kai dan wasa ma dan gaya ma gaskiyan magana kawai. Ni a duniya abin da ban yarda ba, ka je mun je za mu je wasa da kai. Mun bar jihar da muke, mun shiga mota, mun yi ɗawainiya, mun yi gwagwarmaya, mun shiga rami mun fita. A je a ce wai baka ci min wasa ba. Allah ya ga kaman barkatan. Haka nake ji.
Kai da Katsina.
Eh.
Kana ganin cewa yanzu Katsina ta san ka san Katsina.
Eh. Ai ni ba inda ban ci kofi ba.
Ina zo a
Wallahi na ci kofi Katsina.
Ɗaya.
Na ci kofi Kano.
Biyu.
A inda ake jarumcin dambe, gaya min wata jiha ne kuma wanda ta gagare ni. Na ci kofi a Neja.
Eh, wannan za a iya cewa kila makota ne kuma za ka, amma yanzu kana nufin cewa ko ina da ina ta haɗa?
Ni in dai game da dambe ne. In dai game da harkan dambe ne, ba wai kwariya nake ba, in dai a wannan iska mai hurawa ne. Wallahi ba inda nake shakka.
Baka jin jihar Nasarawa?
Ha ba da Allah. Ha ba.
To da wannan ina ga Aminu Ɗan'auta ya sake ɗaura ɗamara a ƙara dawowa.
Ai bayan Aminu ɗan Auta. Shi ma ɗan Litti na ga yana wani fuffuka. So nake ya gayyace mu ya ce yau ga dambe za mu yi da jihar Nasarawa da Kano.
Da Kano.
Ya sani. Ya sani.
Jami'ar.
Akwai lokacin da ai ya ɗebi katti-kattin nan su Alkanin Bello su waye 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 ya kawo su. Ya sani duk wani ɗan dambe da yake, ni in muka je dambe wan aka ce maka fa wai jaha jaha ne. To ni wallahi tallahi duk damben ka, duk son da nake maka, walau arewa kake, walau gurma da kake, walau kudu kake.
In dai ba jiha ta kake.
Ba ruwana in dai wai kai ba jihar Nasarawa zaka buga wa dambe ba. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa na fi san aka buge ka.
Sai
an zagayo ma ka tashi dan ubanka. Ai kowa yana kishin jihar shi.
Yanzu wato wai an Katsina ta zo ta wai an ci ta a nan jihar Nasarawa. Ɗan Liti, idan ka shirya shi ma ka sa bayan sallah ana da ni za a je, amma wai tsaya idan za a tafi wanda ni a matsayin me zan tafi?
A matsayin me?
Eh, dan ina zan je?
Ai kai ka wuce ka ce wai a matsayin me a game da harkan dambe.
Eh, a eh, amma a Nasara.
Abubakar.
Eh.
Duk wani wanda ya san ka game da harkan dambe a jihar Nasarawa ya san ka.
To Nasarawa zan je ba ma.
A Nasarawa kana cikin member, kana cikin official, kana cikin
Ka ci mutuncin na a Nasarawa?
A'a. Ai abin da ya sa kai
Eh, Katsina ta zo kai a gaba na Ka bugi Katsina.
Bari ka ji. Ka ji fa Abubakar Huntuwa.
Eh.
To abin da ya sa idan muka je Katsina ba ma baka jiki.
Eh.
Kana da alaka da Katsina. Eh. Wani sirrin mu ma ba mu yadda mu gaya ba. Eh. Saboda mai yiwa Amin Dawo ta yana iya baka wani abu. Ka zo ka sa mana cikin filin nan.
Miƙo maka ba.
Yawa, shi yasa ma gaba ɗaya ban mu yadda da kai ba da ka je Katsina. Amma muka je Kano mun yadda da kai.
Tsakiya za ni
Tsakiya za ka a'a, ba maganar tsakiya. Kana gefen mu.
Nasarawa?
Eh. Shi ma dan Litiya yana da yan jarida sun ba wa Kano su saya bayan.
Eh. To masu kallo sai ku shirya a wannan fafata zai a ran sallah dai akwai wannan, kamar yadda kuke ganin wannan hoto, wannan fasara kuke gani akan wato screen din wayar ku, su ne wasannin za a fafata a wannan gida daga ran sallah kuma wasa ya buɗe sai abin da a wato hali kamar aka inda aka saba kowane sati za mu ci gaba da kawo muku wato ƙarin haske akan wasan da za a fafata yayin da in muke shigowa mu kuma muna nan muna kawo muku bayani su tare da waɗanda suke ganin cewa sun shirya. A tattaunawa ta gaba akwai Ushu. Ushu ya je ziyarar jihar Sokoto, ya dawo jihar Nasarawa.
Akwai wanda Ushu na san shi ma cewa sun buge shi ya buge su. Zan kawo masu kallo wannan tattaunawa. Yana nan jihar Nasarawa a ran sallah, ba san da wa za ta haɗa Ushu ba, duk wanda ke son ya buge Ushu.
Ai Ushu yanzu ranar sallah abinda muka shirya mai.
Eh, wa zai buge shi?
Bahagon Mai Takwasara za mu ɗauko mai, idan yana iyawa, tunda yana gadaran nan Maraba gidan shi ne, ya rama. In kuma bai rama ba, ya ƙara mai. Ai shi Bahagon Mai Takwasara shi ma ɗan gida ne, Ushu ɗan gida ne. Saboda haka na gayyaci Bahagon Mai Takwasara ya zo ya damban sallah a nan wurin.
Eh, to.
Saboda haka kuma duk wani Ɗan damben guruma da ka sani a Najeriya, in Allah ya so yadda za ka gan shi kafin sallah na gidan.
Me so ya ga fafata Ushu? To mu dai.
Sannan mun gayyaci Jamawa, mun gayyaci Kudawa. Kuma sannan ga gaya wa Alhaji ya kashi Ankari ya shirya. Idan bai da gida Maraba ya zo, in ma ya ce gosulo ne ya shirya, kullum yana kallon dambe, nan Maraba zai rinka kallon dambe. In dai cikakken gurmaɗa ne shi. Kuma ciyaman ne na gurmaɗa.
Ga yaran shi ana.
To akwai yaran shi nan wurin, saboda haka ya dawo da zaman shi Maraba. Saboda kallon dambe Maraba ta kama shi.
Idan kuma Ushu ya sa Alhaji ya kashe Ankari ka haɗa ina ka ina ka koma, tunda yanzu an ba Ushu sata ansa, an ce mai Bahagon Mai Takwasara. To mu sani ba irin shirin da zai yi in ya sa ya kada ban gane.
Ushu ya riga ya san wahalan. Ya ce Bahagon Mai Takwasara guguwa yake zamantowa.
Tun yanzu
Abin da ya gaya mun, kasan shi Ushu in ya ga wahala bai boyewa, ni daɗi na da shi kenan. Bayyana sirrin shi.
Masu kallon mu, a nan za mu tsaya a wani tattaunawa.
A'a, saurara mana tukuna, ai da sauran magana.
Me za ka yi kuma?
A'a, saya mana, ai zan baka wani labari ne mai daɗi. Wannan dambe da za a yi, na gaya muku dambe ne na mai girma gwamnan jihar Nasarawa. Kai ɗan dambe, idan kuɗi kake so ka zo jihar Nasarawa. In dai kuɗi ne kake so na dambe, ka zo jihar
A nan gidan Idris Ɓamɓarewa a ranar sallah insha Allahu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, a madadin Idris Ɓamɓarewa nake cewa mu ci gaba da kasancewa lafiya. Bisalam. Minti nawa muka yi?
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.